To fa wata sabuwa, yanzu yanzu wasu matasa sun jefi Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi. Abin da zai baka mamaki shine lalle tun tsohon mulkin Ganduje ake wannan rikita-rikita a masarautar Kano. Kuma duk irin wayannan abubuwan da suka faru, gaskiya Abdullahi Umar Ganduje shine ya jawo shi, domin shine ya tuge wannan asalin sarki Sunusi Lamido Sunusi. Kuma dama kun san dai wannan sarki lalle Kwankwaso ne ya naɗa shi da kansa bayan rasuwan wancan Alhaji Aminu Ado Bayero. To kuma bayan ya naɗa sa, aka dinga samun takun saƙa tsakanin shi da Ganduje. To shine Ganduje ya yi amfani da ƙarfin mulki na gwamnati ya sauke shi daga wannan sarauta, tunda dai yana ganin cewar in ya ce zai kai shi ya ɗaure shi a ɗaure fa ba zai iya ɗauruwa gare shi ba. To kuma bayan ya sauke shi a gyan, sannan kuma ya kama wani babban malamin addini, Sheikh Nasiru Kabara, shi ma ya kama shi ya ɗaure shi, ko ko in ce Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara ya kama shi ya ɗaure shi. Shi ma haka aka yi mai sharri, aka ce ya zagi Annabi, kuma kowa ya san wannan maganar ƙarya ce. Babu yadda za a yi babban malamin addini ne wanda yake kara annabin Allah dare da rana, sannan kuma a ƙulla mai sharri a ce ya zagi Annabi. Idan ba ku manta ba, irin wannan sharrin da ake yi ma mutane a ƙasar nan lalle yana da yawa. Shi kansa Abba Kyari kowa ya san babban ɗan sanda ne a Najeriya, kuma shi yake kama manyan-manyan masu laifuffuka, tun daga kan 'yan fashi da makami, masu harkar saida wiwi, masu harkar saida koken. Lalle duk Abba Kyari yana kama irin waɗannan mutane. To amma a ƙarshe gwamnatin Najeriya shi ma ta mai sharri, inda aka ce an kama shi da laifin saida miyagun ƙwayoyi tun zamanin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Haka aka kama Abba Kyari aka tsare shi, yanzu ya kai shekaru 5 da wani abu kenan yana nan a tsare, har yanzu kuma an ƙi a bada belin shi. Abin da za ka gane cewa lalle manyan ƙasar nan munafukai ne shine, ko da wani lokaci idan aka makala maka wani shari'a, kama ka aka tsare ka, sai ka ga an shekaru 10 ana shari'a kafin a yanke maka hukunci. Dan Allah dan Annabi, sai ka rasa uwar me ake tattauna a kotu. Abin da zai baka mamaki, kai ka kaddara ma Abba Kyari yayi wannan illar da ake tuhumarsa da shi shine, kuma ka kaddara wancan Abdul Shak Nasiru Kabara shi ma ya illar da ake tuhumata da shi shine, amma a zahiri duk illar da wa'annan mutanen ake zargin sun yi, lalle ba su kai illar Bello Turji ba. Domin yanzu mutanen Najeriya, wa'annan mutane biyu da aka kama aka ɗaure su ba shine matsalar su ba, kuma wannan mutumin da mutane suke zuwa suna jifa shi, shi ma ba shine matsalar 'yan Najeriya ba. Irin su Bello Turji da tawagarsa, lalle su ne ya kamata a ce an kawo su a ƙarke a Najeriya, kuma shine lalle 'yan Najeriya za su ji daɗi matuƙa, kuma suka san lalle gwamnati ta taimake su. Amma ba kawo wa'incan aka kama su aka ɗaure su ba, a'a, sai wa'innan masu taimakon al'umma dare da rana su za a kama su a ɗaure su. Domin shi kansa yanzu Abdul Jabbar Shak Nasiru Kabara, mutanen da suke cin abinci ta ƙarƙashin sa Allah ne kaɗai ya san iyakarsu, amma gwamnati bata diba wannan muhimmancin mutanen da suke ci a ƙarƙashin sa ba, ta kama su ta ɗaure wa'innan mutane gaba ɗayansu. Kuma shi kanshi yanzu wannan sarki wanda ake ƙoƙarin a dawo da shi, Sunusi Lamido Sunusi, shi ma har yanzu abin ya ci tsimma matsaya guda ɗaya. Wani lokaci kotu ta goyi bayansa, wani lokaci kotu ta goyi bayan wancan. Duk da dai masana shari'a sun ce lalle wa'innan sarakuna guda biyu yanzu za a iya kwasa shekaru 50 ana shari'a kansu kuma ba a samu mafita ba, tunda dai kusan yadda dama shari'a nan take ta ƙasar nan, shari'a ce ta son zuciya. Wannan ya je ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya bayar, yau a ce shi yake da gaskiya, gobe wancan je ya ɗauki miliyoyin kuɗi ya bayar, jibi a ce shi yake da gaskiya. Kuma duka sarakunan nan kowa kusan yana da hanya, tun daga kan wajen shugaban ƙasa har zuwa wajen gwamnonin ƙasar nan, lalle kowa yana da hanya, kuma in kuɗi ne kowa yana da kuɗi, kai ba Najeriya ba har ƙasashen waje. To lalle kamar yadda wasu shari'a suka faɗa, lalle za a daɗe ana fafata wannan shari'a, lalle ba kawo ƙarshen ta ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi dan ku kalla.
Jama'a, Ale Sunusin gidan sarki fa iya cikin ayya kuskuren lukutar masifa, zabgegiyar katafariyar masifa. Da ni da ku duka mun san cewa duk duniya Ale Sunusin gidan sarki ba shi da gun da yake da masoya sai gidan gwamnati. Domin a nan ne 'yan son zuciya da 'yan son ran da suka dawo da shi zuwa gwamnati bisa wani son rai da son zuciya da mummunan nufaka suke a gurin. To ƙarshen tuka tikin tik, yau sun masa sabis a gidan. Ƙarshe a gidan gwamnati suka ɗirka ma jifa. Wannan irin baƙin jini ne haka? Wannan wace iriyar musiba ce haka? Ko ina ka zagaya a ce jefe ka ake kamar shedan. Lalle Kanawan Dabo ba ku iya soyayya ba, kuma ba ku iya kiyayya ba. Idan suna son mutum suna son sa, in ba su son sa wallahi tallahi ba su so.
Ƙarshen kashe share, bara in sa muku bidiyon, gashi nan ku gani. A daidai gun da yake sakin jawabi aka samu wani ija da baya, ya ja da baya, jinjina, ya tarfa, ya gulgula, ya seta saman wannan hular tasa, ya ɗirka masa wannan dutse a kansa. Gashi nan ku gani a cikin fa gidan gwamnati fa. Ƙarshe kenan a dandalin san zuciya da san ransu aka samu wani ya fama dutse, ya zabga ma dutse, ya tafka ma dutse. To kaga ko wannan harka sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma fa yan Sokoto at harka ta lalace.